Shekarunmu ɗaya. Babi na 54. Bismillahirrahmanirrahim. Yana riƙe da hularsa ga hannunsa, sai ya yi musu sallama yana faɗin, "Sarauniyata tare da ƙawarta." Khairiyya na murmushi ta gaida shi. Ya amsa cike da kulawa da tambayar ta ya 'yan gidan. Yana kuma kallon Ahyan da ta wani ɗaura fuska ta ce, "Sannu da zuwa. Yauwa Habibti, kin yi kyau sosai. Ni kuma ina ta yawo cikin rana, ga zafi ko? Ƙawata, ina falonki, ki fito mu yi sallama." Ta ƙare maganar tana fita. Dr. Darma ya matso ya yi hugging nata ta baya. Suka sauke ajiyar zuciya a tare. Ya ja ta suka zauna gefen gado, ya sa ta saman cinyoyinsa. Yana sunsunar jikinta yana lumshe ido. Shi ne bestie, ka yi tafiyarka ka bar ni, sai wani kira na za ka yi ko? Na so ki ɗauka da na kira. A mun afuwa kin ji? Wallahi duk na yi busy, amma alhamdulillah. Bayan na fita, asibiti na fara zuwa. Daga nan na je gida na gaishe su, sai kuma muka je cefane. Bayan na yi sallah, muka tafi wajen jana'izar abokin su Daddy, har ma da Abba. Shi ya sa kika ji ni shiru. A yi haƙuri kin ji bestie? Ni fa dama ba fushi na yi ba. To ba kin yi wanka ba, ni ban da ni? Ta yi murmushi saboda ya ba ta dariya da ya kwaikwayi muryarta. Ga jin nauyin ta yi masa zaune ale-ale a saman cinyarsa. Ya kamata ki haɗa ido da ni. Sai ki je wajen ƙawar taki ku yi sallama. Ina so ki dawo zan yi wanka. Zuwa ƙarfe 5 su Mu'az za su zo gulma da ƙwaƙwa. Kai bestie, ba ka ji ko? Ta faɗa tana murɗe masa kunne. Ya ɗago kansa ya kalle ta suka haɗa ido. A tare suka saki murmushi, sai ta rufe idanunta. Kin san Allah, ki buɗe idon. Ya faɗa yana matso da fuskarsa saitin tata har tana jin hucin numfashinsa. Da sauri ta buɗe idon. Ya yi saurin haɗa bakinsa da nata yana tsotsa kamar zai cinye bakin. Duk yadda ta so ta janye, Dr. Darma ƙin ba ta damar hakan ya yi. Murya a marairaice ta ce, "Khairiyya fa tana nan, don Allah. Haka ma Asma'u da kuma su Khalil za su zo." Ina ruwana da suna nan Habibti? Cakulkuli ta kama yi masa, ya cika ta ta sauka da sauri tana dariya ta fice. Ya lumshe ido yana yin mata matashin kai da hannayensa. Gaba ɗaya kasala da mutuwar jiki sun dirar masa. Khairiyya ta bi ta da kallo, ta kama 'yar dariya saboda ganin babu jan-bakin saman bakin nata. Ya goge. "Anty Ahyan, ina wuni?" Cewar su Khalil da Ismail da suke zaune a tsakiyar kafet suna cin abinci. Ga snacks da drinks da Asma'u ta kawo musu. Zama ta yi suka gaisa, sannan ta wuce kicin ta haɗo ma Khairiyya kaya masu yawa na dangin su dubulan, cincin nakiya da alkaki da snacks. Bayan ta fito, ta same ta tsaye gefen ƙofar fita tana waya da Hajiyarsu. "Ƙawata, ga shi ki kai ma Hajiyarmu, sai mun yi waya ko?" Sai da ta kashe wayar kafin ta ce, "To shi kenan, godiya muke. Ni dai ke da ganina sai bayan wata 3." Harara ta ɓalla mata. "Allah kuwa, saboda ba a zarya gidan sabbin aure. Ke dai kika sani, idan yaran can suka ji ki ba ruwana." Tana dariya ta buɗe ƙofar ta fita. Ahyan kuwa saman ta wuce. Kai tsaye bedroom ɗinta ta nufa ta samu yana wanka. "Shi ne bros za ka mun wanka a ɗaki? Bayan ga naka ɗakin ni bana gayya." Ta faɗa tana murmushi ta fita. Bata jima ba ta dawo riƙe da wani gogaggun yadi navy blue da farar vest da ƙaramin wando. Da ta feshe su da turaruka sannan ta ajiye masa a gefen gadon. Ta nufi gaban mirror, shi kuma a lokacin ya fito kenan. Ta juyo suka haɗa ido. Da sauri ta sunkuyar da kai ƙasa. Ya girgiza kansa tare da cewa, "Har yanzu kunyar ce? Ni dai ba ga ɗakin ka ba? To a nan nake so, in kuma za ki kore ni to zo ki gani." "Zan iya mana." "To shi kenan, zo ki fidda ni."
Ni kuma na miki alƙawarin har goya ki zan yi. Ahyan ta saki murmushi mai sauti har haƙoranta ya bayyana. Ta ce, "To ai ƙarfi za ka nuna min ko? Ai dama ba ki da wani ƙarfi." Shiru ta yi ta jawo stool ta ce, "Zo ka zauna ne maka shafa." Ba musu ya zo ya zauna, ta ɗauki body cream nata da a yau ma ta fara using da shi. A nutse ta fara shafa masa daga bayansa zuwa ƙirjinsa da wuyansa. Ya lumshe ido saboda shi ne kawai ya san me yake ji a jikinsa. Bayan ta taimaka masa ya shirya, sai take mai kukan shagwaɓa. "Menene? Ba yunwa nake ji ba?" "Ok, to tashi mu je, kar ma a bar Auta ita ɗaya. Ai su Khalil suna nan, za ta iya yiwuwa sun tafi." Ya faɗa yana tashi da ita a jikinsa ya rungumo ta suka fita. Asma'u ce zaune kan kujera tana kallo, ta yafa mayafinta, tana riƙe da handbag nata. Motsinsu da ta ji ya saka ta kalle su ta kau da kanta. Tana tuna faɗan da Mama ta yi mata akan cewa banda saka musu ido. Idan ya dawo ta taho gida. "Anty Ahyan, zan wuce gida, yamma ta fara. Ki bari sai an jima mana, Auta." "Wallahi Yaya Nura, Mama ta ce kar na wuce haka." Ƙilan ma ƙarya take yi bestie. Ni ki ma huta rantsuwa, bana gayya, kin gane ko? Ni dama ai ba wajenki na zo ba. "Haka ne Auta, rabu da ita. Ta gama cin moriyarki shine za ta yi miki haka ko? Allah bestie, ka daina goyon bayanta. Waya za ta yi da Abdallah shine take wannan zame-zamen. Na bani, yaushe na ce haka anty? Duk suka yi dariya. Dr. Darma ya wuce saman yana faɗin, "Ina zuwa." Ahyan ta galla mata harara ta wuce dining area ta fara serving ɗinsu. A haka ya fito riƙe da kuɗi 'yan 1,000 ya miƙa mata, tare da cewa, "Ki yi transport. Zan amshi 1,000, Yaya Nura." Harara ya wurgo mata, da sauri ta amsa, ta yi masa godiya za ta wuce. Ahyan ta ce, "Ki ce ina gaida su Mami." "To, za su ji," ta faɗa tana fita. Shi kuma ya iso ya ja kujera ya zauna, ya janyo ta. Tana tsaye ya zaunar da ita saman cinyoyinsa. "Bestie, abinci fa za ka ci, haka zan takura ka kake nufi?" "A yadda dai ke kike gani ko?" Ya faɗa yana jan plate ɗin abincin ya ɗauki spoon ya fara ɗiba. Ya kai baki, sai ya lumshe ido ya ɗan kalle ta. Ya yi mata alamar jinjina. Ta saki murmushi, tana amsar wanda yake miƙo mata. Suna gab da kammalawa suka ji knocking. Sai kuma wayarsa ta hau ruri. Ya taɓa baki tare da cewa, "Su Ma'az ne. Habibti, tashi ki koma ɗaki. Idan sun kammala zan kira ki ki zo ku gaisa. Amma ki sako hijab. Babu shegen da zai kalle min adonki ko na ranar dinner ɗin nan, ni ne kawai na san me na ji a zuciyata. Ni fa bestie, gani nake yi kamar na fi ka kishi." "Uhum, kowa nashi ya sani," ya faɗa yana ajiye spoon ɗin. Ita kuma ta ɗauki goran ruwa ta yi gaba. Ya bi ta da kallo yana lumshe. Gaba ɗaya jinsa yake yi wani iri, musamman yadda tana juya jikinta. Bai so ya matsa mata a yanzu, ya fi so ta ɗan huta wajen ya ɗan daina mata zafi. Yana wannan tunanin ya tashi ya je ya buɗe ƙofar yana faɗin, "Ƙartin banza, ku yi ƙasa da murya, kar ku tsorata min mata." Dr. Ya ce da dariya. Da kansa ya zuba musu duk abin da za su buƙata. Ya kawo musu. Suka zauna su shida suka yi shagali yadda ya kamata. Mu'az da Jamil har guzuri suka yi. Sai gab da magarib suka yi haramin tafiya gida. Da Darma ya nufi ɗakin saboda ya fito da ita su gaisa. Tana zaune gefen gado tana chat. "Bestie, taso ku gaisa da su. Kuma ba da irin muryar da kike min magana za ki musu ba." Ta kama dariya ta matso ta rungume sa. Ya riƙe hannunta ya ce, "Da gaskiya ta Habibti ko?" "Haka ne baby na." "Allah da gaske?" "Eh mana, yadda nake ji da kai, ai ka fi ma baby ko?" Ta faɗa suna fitowa daga cikin ɗakin. Yana riƙe da hannunta ta yi musu sallama da gaida su. Suka amsa da kulawa suna mata godiya da santin abincin nata. Yayin da Mu'az ke tsokanarta. Ta yi dai murmushi, bata ce masa komai ba.
Dr. Darma ya kalle ta ya ce, "Bestie, zan taka musu. Daga nan na je na yi sallah." Ƙin magana ta yi, ta juya za ta koma ɗakin ya riƙo ta. Sai suka fita suna dariya. Suna rufe ƙofar ta ce, "Ni dai tsoro nake ji. Da an idar da sallar, please ka dawo ka ji baby?" Bayan ma ina son samun ladar da a nan gida zan yi ta bestie. Amma da an idar zan dawo. To shi kenan, Allah ya tsare. Murya can ƙasa ya ce, "Idan na dawo meye za ki bani?" Ta yi shiru. Kin ji? Abin da kake so. Komai? Uhum, amma banda wa. Sai kuma ta yi shiru. Banda me? Ni dai ka je suna jiranka. Idan ba za ki faɗa min ba, su yi ta jira mana. Please baby ka je mana ka ji? Ta faɗa cikin shagwaɓa. Ya saki murmushi ya sumbaci leɓenta. Sannan ya cika ta ya fita cikin farin ciki. Bayan sallar magrib, Ahyan na zaune kan kujera. Dr. Darma ya yi matashin kai da cinyarta. Tana shafa gashin kansa sai fira suke yi irin ta masoya. Can Ahyan ta ce, "Bros, yaushe zan koma wajen aiki don Allah?" Ya yi shiru. Ka ji don Allah? Za ki koma, amma ba inda kike ba. A kan me? Saboda zuciyata ba za ta jure AA na can ba ke ma kina can. Ban gane ba. Please, Habibti, kar ki ɓata min rai. Bayan muna cikin farin cikinmu. Ta ya zan amince ki ci gaba da aiki a can bayan kun taɓa son juna a baya da shi? Ba ina miki wani zato ko zargi ba. A'a, kawai ni dai ba zan samu natsuwar zuciya idan kina can ba. Zan bincika a yi miki transfer kawai. Duk da na san yanzu Asma'u yake so. Ba zai miki wani kallo ba. Amma ina kishinki, kin sani ko? Shi kenan. Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Ya amsa da. Sai dai ya fahimci bata ji daɗi ba, ta dai ɓoye masa ne kawai. Shi kuma baya jin zai iya yadda ta ci gaba da aikin. To ni ma gaskiya ba za ka dinga zuwa wajen wa'azi ba. In kuma dole za ka je, sai dai Allah ni ma na bi ka. Ba damuwa, za ki saka dogon hijab da face mask, sai ki bi ni mu je, meye a ciki? Ko a baya kin sani, idan ma da ke na je, ba na kula mata, sai da dalili. To ni dai ko tambayar ka daina amsawa ko? Duk za a yi hakan Ustaz ɗita. Ta yi murmushi tana jan karan hancinsa ta ce, "Ba kai ba ne Ustaz ɗin ba?" Ƙwarai, kamar yadda kika saka min ko? Na lura, rigima kike ji ko bestie? Ta yi shiru, sai ma ture masa kansa take yi. Ya yi murmushi ya ƙi janyewa. Allah zan kira Mami na sanar mata cutata kake yi. Ya kama dariya yana ɗaukar wayarsa ya danna wa Mami kira. Ahyan ta zaro ido tana faɗin, "Na shiga uku." Ta faɗa tana fisge wayar a daidai lokacin Mami ta ɗauka ta yi sallama. Ahyan ta amsa tana gaida ita. Ta amsa da kulawa tana faɗin, "Me ya samu wayar taki ne da kika kira da tasa? Da tasa, sai ya ji duk firanmu?" Ahyan na ƙoƙarin magana Dr. Darma ya fisge wayar yana faɗin, "Dama Mami ni ne fa na kira ki. Shi ne ta amshe min waya wai yanzu ta ce za ta haɗa ni da Dariya ya kama yi saboda cakulkulin da ta fara yi masa har wayar ta suɓuce masa. Mami na jin su, ta yi murmushi ta yanke wayar. "Don Allah ki yi haƙuri na daina," ya faɗa yana ta ƙyalƙyala dariya. Sassauta masa ta yi, ta ɗauki hularsa ta matso ta saka masa. Tana faɗin, "Tashi ka je masjid." Korata ake yi Habibti? Haba baby. Ta ya zan kuma kori maigidana? To ni dai ki jira na dawo, mu yi wanka ko? Da to ta amsa suka tashi tsaye. Sai da ta raka shi ya fita sannan ta wuce ɗaki ta yi tata sallar. Bayan ta idar, ta cire kayanta ta ɗaura tawul ta dawo falon ta zauna. Ta kunna kallo. Ba ta yi zaman cikakken minti 10 ba Dr. Darma ya turo ƙofar. Bayan ya saka key, Ya buɗe, yana riƙe da ledoji a hannunsa. Ya bi ta da kallo ya yi tsaye. Sai ta taso tana faɗin, "Sannu da zuwa. Ni dai hugging nawa za ki yi." Ba musu ta.